To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wani shirin na Fashin Baki, wanda dama Nasiru ai wannan al'adar shirin nan ranar Lahadi ce, ko da yake da Juma'a ce haji babban rana ka samu dole mu faɗa da ita Lahadi.
Eh, wancan na Asabar ka san wai ribar kafa ce, kura ta taka kwaɗo.
Lalle fa ribar kafa. To wato gashi nan Allah ya kawo mu Lahadi. Na'am. Ci gaba, Nasiru.
Eh, misali kaga muna yi ran Lahadi ne kuma siyasa don mu bawa mutane 'yan takara dama su shigo, mutane su fahimci inda aka sa gaba, shine muka kirkiri wancan na Asabar kenan.
Haka.
Kuma alhamdulillah yau mun fito bakin rai bakin fama.
Haka.
Na san kuma dama akwai kwantan abubuwa da ya kamata mu tattauna ba.
Kwarai da gaske.
Na ga ciki ma har da na ga Abba Hikima ya kamata mana wani bayani. Akwai wani bayani da Abba Hikima ya a pejinsa na Facebook.
Na'am.
Ina ga in dai mun samu lokaci ya kamata ya mana fashin baki.
To bari mu shiga shirin tukunna. Kamar yadda za ku gani masu saurare, ni ne Audu Bulama Bukarti, kuma muna tare da Nasiru Salisu Zango, manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom. Kuma muna tare da barista Abba Hikima, sai barista wato shugaban Hikima and Co, in ba na manta ba sunan ofishin lauyoyin kenan. Insha Allah idan hali yayi Jafar Jafar ya shigo, za ku gan mu tare da shi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau muna da manya-manyan maudu'ai guda biyu ne, kuma kila bayan su ma za mu ɗan yi tsokaci da yake Nasiru ya fara magana akan abubuwan da ke ta zuwa suna dawowa. Saboda haka kila shirin yau ya ɗan tsawaita ba kamar yadda muka saba ba, bari dai mu ga yadda za a tafi. Maudu'inmu na farko wato maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. Na san da yawa za su shigo saboda na biyun ne, amma Nasiru, ni a gurina na farkon nan ya mafi na biyun muhimmanci. Domin kuwa maudu'in nan na farko tattaunawa ce da shugaban kamfanin Alkamatu Brainbox Solutions Limited, wani kamfani wanda ya ɗau gabarar wayar wa 'yan arewa kai akan yadda ake samun shiga a karɓi jari na kyauta na maƙudan kuɗi, Nasiru, har wato wuri na gugan wuri, dala 5,000 wanda Tony Elumelu Foundation suke bayarwa, wato gidauniyar Tony Elumelu. Kuma wato wannan kuɗi ba bashi ake ba da shi ba, kyauta ne. To kaga da suka turo min takarda, shi Malam Alkamatu Husaini, wato sai suka turo min takarda ta email suna gabatar da wannan kamfani nasu, suka ce kuma suna son a ba su dama a Fashin Baki domin su yi bayani, su wayar da kan mutane akan yadda ake nema da kuma yadda ake samun shi wannan tagomashi. To gaskiya ganin muhimmancin abin da kuma yadda kullum ake barin mu 'yan arewa a baya akan harkar kasuwanci, harkar wato samun aiki, harkar makaranta, wato samun tallafin karatu, yasa muka ga cewa ya dace mu ba su wannan dama. Kuma alhamdulillah gashi nan shi Malam Alkamatu yana tare da mu, zai mana bayani dalla-dalla. Nasiru Abba, kuna sauraron shi kuma idan akwai wani abu da bai fito fili ba sai a yi tambaya. Fatan mu mai minti 30 muna tattaunawa da shi. Idan muka gama kuma daidai ƙarfe 9 Honorable Nuhu Gudaji Kazaure zai shigo insha Allah. Kuma ana ga Nasiru tuntuni ma masu kallo suna ta wato so cewa lalle fa yau za a fafata.
Ka san akwai wani bayani da shi no Gudaji, a shi Gudaji Kazaure yayi na batun wannan harkar a wasu kuɗaɗe da suke shiga bankuna, ake zargin a CBN tana kwamishe kuɗaɗen. Kuma da ya buga lissafin da ya buga wasu kuɗaɗe biliyoyi, triliyan.
Triliyan 80 da wani abu ne, Nasiru, kuma inda yadda yake faɗa haka ne ya fi ƙarfin zargi, tunda kwamiti ya ce shugaban ƙasa ya kafa ko?
Eh, duk zamu ji ya aka kwamiti, shugaban ƙasa ya kafa kwamitin, ya al'amarin yake.
Yauwa, tiryan tiryan zai ɗauke mu, Malam Abba, tun daga farkon bayanin har mu je mu dire. Amma dai yanzu bari mu fara da Malam Alkamatu. Malam Alkamatu, sai ka fara da gabatar da kanka.
Yauwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ka fara da gabatar da kanka da kuma kamfanin da kuma abin da Na, muna jin ka.
Kuna ji na ko?
Eh, muna jin.
Yauwa, farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bamu dama. Ba ji?
Muna jin ka.
Ana jin ka sosai.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama har muka sami dama, kuma muna gode mu kuma da kuka ba mu dama muka shigo wannan zaure domin faɗakar da al'umma kan wasu damammaki da suke wuce su ba su sani ba, ko kuma sun sani amma ba lalle ya zama na cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen samun ta ba. Hakika sunana Alkamatu Hussaini Abdulkadir, shugaban kamfanin Alkamatu Brainbox Solutions. Kamfanin Alkamatu Brainbox Solutions kamfani ne wanda aka fitar da shi domin aka tsara shi domin ya rinka shigar ko kuma saka masana'antu da kasuwanci kan yanar gizo-gizo, musamman yadda yanzu duniya ta faɗaɗa da mutum ba sai ya wani buɗe babban katafaren kamfani ba, matuƙar kamfaninsa akwai presence online, akwai shi a yanar gizo-gizo, kuma zai iya ayyukan duk da ya zayyana, so ba sai ya zama na cewa ya yi abubuwan da sai ya buɗe babban kamfani ko wani abu makamancin haka ba. Fata ya gina taswirarsa ta yanar gizo-gizo da duk wata matsala ko wani abu da mutane suke buƙata kusan zai gudanar da shi kuma zai tabbatar da shi. So wannan abubuwan da kamfanin yake yi, bisa ga yanayin matsaloli na masana'antu da kasuwanci da ake samu, shine za ga da yawansu shine ba su da jari ko ba su da kuɗaɗen da za su gudanar da kasuwanci ko ba su da kuɗin da za su fara yin kasuwanci, musamman irin ga ɗalibai ko kuma waɗanda sun kammala ayyuka ko na kamfani ko an kore su da kamfani ko wani abu makamancin haka. Wannan dalilin ya sa muka shigo da wasu ƙwararru masana kasuwanci da kuma tsimi da tanadi, waɗanda kusan suka riƙe gabare wajen nemo da samo kuɗaɗe daga bankuna da kuma wasu gidauniyoyi ko kuma ƙungiyoyi na ƙasa da ma ƙetare baki ɗaya. Alkamatu Brainbox Solutions kusan a shekara ta 2019 ya nema wa wasu masana'antu aƙalla mutum 32, wanda alhamdulillah mutum 19 sun sami wannan tallafi daga gidauniyar Tony Elumelu. Sannan muka samu alaƙa da Kano State Library Board ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Ibrahim Bichi, wanda ya ba da kyakkyawar kulawa. Aka sami a shekara ta 2021 muka sami kusan mutum 113 waɗanda suka sami wannan tallafi a cikin jihar Kano da ma kusan wasu jihohi makwabtan jihar Kano irin su Jigawa, Kaduna, Katsina da ma Yobe State da wasu jihohin da suke yankuna. Sannan bugu da ƙari
Cewa kake a shekarar da ta gabata kafin wannan mutum 19 kuka taimakawa suka samu, sannan kuma shekarar da ta biyo ta mutum 100 da har 13.
Kwarai da gaske kusan suka samu wannan tallafi, wanda kuma a shekara ta 2022, wannan shekara kenan, kusan mutum 59 ne suka sami wannan tallafi. An sa wanda kusan jihar Kano a wannan shekarar ta ɗan sami faɗuwa na adadin mutanen da suka samu, ko in ce yankunan arewacin ƙasar nan, ba don komai sai don samun raguwa da aka yi na bayar da shi wannan tallafin, ko kuma adadin da aka bayar kusan ba su da yawa, wanda amma at least akalla an sami kusan kaso 2 cikin kaso 100 na nahiyar Afirka. So shi tallafi na Tony Elumelu, bari zan ƙoƙarin sharing, bari in sharing slide.
To gwada mu gani in zai yiwu abin nan, sai ka samu ka yi sharing ɗin, kila kuma sai mu ɗan faɗaɗa kai naka wato screen ɗin saboda mutane su iya gani. Yanzu aka fara bayani ne akan gundarin menene shi tallafin, ko?
Eh.
Na. Yana za ka iya sharing screen ɗinka daga nan?
Yau, ana gani?
Eh, ina ganin kamar sai na yi adding.
Yawwa.
Eh, amma dai a juye yake. Yawwa, yanzu ana iya gani.
Ok, yayi?
Eh, ƙwarai da gaske ana gani sarai kuwa. Ga kanan da coat ko?
Na yi katsalanda na samu kaya ko?
A'a, ina, daidai ne ai, ci gaba.
So wannan tallafi na Tony Elumelu kusan kamar yadda na bayyana, ga sunana Alkamatu Hussein Abdulkadir, kuma ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka sami tallafi na Tony Elumelu Foundation. Sannan ga email ɗina na myalkamatu@gmail.com, sannan ga namba ta ga waɗanda suke buƙatar ko saƙo ko wani ƙarin bayani da ba su iya ganewa ba a kai.
Na Malam Alkamatu, ka ce ka samu tallafin nan kai ma, a wace shekara kuma nawa aka baka kai?
Yauwa, na sami wannan tallafin a shekara ta 2018 zuwa 2019.
Shekaru 5 da suka wuce.
Kusan sun bani dala 5,000, wanda a can a sauyin lokacin naira 1,180,000. 1,100,800 a sauyin canjin lokacin, tunda suna bayarwa ne akan official rate na dollar. So tun bayan wannan kusan na fara gudanarwa, kuma a cikin wannan shekarar, bisa ga yanayin ƙorafi da muke samu na su ƙananu da matsakaitan masana'antu, wannan dalilin ya sa muka kai ga cewar ya kamata a ce mutanenmu sun shigo daga ciki kuma sun yi participating. Kusan ga abubuwan da za mu yi tattauna nan guda shida da na jero. Bari tafi saboda yanayi na lokaci. Kamar yadda na bayyana, ita gidauniya ta Tony Elumelu kusan an kafa ta ne a shekara ta 2015, kuma an yi ta ne domin ta haɓako da tattalin arziki da kuma bunƙasa su matasa da mata wajen da bunƙasa tattalin arziki na Afirka, sannan kuma da ba su ƙwarin gwiwa akan tunaninnukansu da shawarwari mabambanta, musamman ga su masana waɗanda suke sun ƙware ko sun yi zurfi a ɓangarori mabambanta, don ganin cewa an tallafa musu sun kai ga mataki na nasara. Sannan Tony Elumelu shine shugaba na bankin UBA da kuma Hair Holding Insurance Company, wanda yana waro wani kaso daga cikin kuɗaɗen da ribar da yake samu, wanda ya ware naira dala miliyan 100 domin ya tallafawa ƙananun matasa da mata da ke nahiyar Afirka mutum 10,000 da ya ɗauki wannan dabaru da wannan manufar tasa. Sannan ni Alkamatu Brainbox Solutions kusan na yi karatu a Dangote Business School akan entrepreneurship, sannan na je Kaduna Business School na yi karatun Business Development Service Provider, alaƙa wanda Samidan take horarwa da wajen gina ƙananu da ƙananun masana'antu, wanda a yanzu haka kusan ina practicing na ƙasa domin bunƙasa ƙananu da matsakaitan masana'antu. Sannan na yi karatun Special Executive Entrepreneurship a Lagos Business School, sannan kuma a yanzu ina jagorantar shi kamfani na Alkamatu Brainbox Solutions. Kamar yadda muka sani, kusan Tony Elumelu Foundation suna da manufa wajen sun ɗaura ɗamarar tallafawa mutum 10,000 a nahiyar Afirka a cikin shekara 10, daga 2015 zuwa 2025, wanda zuwa yanzu kusan sun horar da sama da mutum 400,000, sannan sun bawa sama da kusan mutum 14,000 tallafin nan na dala 5,000 5,000 ga kowannensu. Yanzu muna kusan ƙadami, ko in ce muna aji na takwas kenan, ko in ce shekara ta takwas da fara gudanar da shi wannan tallafi. So idan mutum har ya nemi wannan tallafi, kusan abubuwa guda bakwai ne ake sa ran zai iya amfana daga ciki. Daga ciki akwai sati 12 da za a ba shi horarwa ta musamman akan ma yadda zai kula da kasuwancin shi da yadda zai gudanar da shi kansa kasuwancinsa. Sannan bayan wannan za a ba shi dama na ya haɗu da wasu da suke ƙasashe mabambanta, musamman kamar mu kaga akwai wanda yake ɗan ƙasar Rwanda ne, wanda a lokacin da zan je ƙasar Rwanda kusan muka tattauna da shi, ya bani duk wasu bayanai da nake buƙata. Wani wuri ma da za a je a bincika irin abubuwan ko wasu kamfanoni da wasu bayanai da nake buƙata, kusan su na tuntuɓa kuma suka bani wayannan cikakkun bayanai da nake buƙata. Kusan za ga zai haɗa ka da kusan abokanai da suke ƙasashe mabambanta na duk wasu abubuwa da kake da buƙata, kusan za su yi ma, kuma idan ma za ku iya negotiating wajen ku gina wani solutions ga shi Afirka, kusan wannan mutum zai iya amfana da wannan.
Sannan abu na biyu
networking ake magana ko?
Yes, networking. Ina tsoron in sa kalma ta Turanci ne saboda da Hausa.
Na gane, shi yasa ai da ka gama sai na ce to bari mu saka na Turancin na.
Yawa. Sannan akwai malamai ko in ce masana ƙwararru akan kasuwanci daga fannoni mabambanta da za a haɗa kowane ɗalibi ko kowane entrepreneur, kowane mai neman wannan tallafi, domin su wayar mai da kai. Sannan duk wata tambaya ko wani abu da bai gane ba, su horar da shi don ya fahimta ya gane. Wanda bayan sun kammala wannan, za su ɗora shi akan hanya da yi designing business plan ɗin shi, manufa, tsari na gudanar da kasuwancin shi. So mun idan ka duba mafi yawancin 'yan kasuwan, mun ka tambaya me tsarin ka na kasuwanci, kawai abin da zai ce ma shi kawai ya haddace tsarinsa na gudanar da kasuwanci, ya san inda zai je ya ya san inda zai je siyar, amma bai san idan ka je ka kalli kasuwanci shi gaba ɗaya, sai ga mutum yana yin kasuwanci ne babu tsari, wanda daga ƙarshe sai ga ko mutum ya yi asarar kuɗi, ya ce ko an sa mai hannu ko wani abu, wanda bai tsara kasuwancin shi ba ko bai gudanar da abin yadda ya kamata ba. Sannan zai kusan za a ba su dama wajen su haɗa kansu, kamar misali 'yan Kano, za a ce to 'yan Kano su haɗu a wuri guda. In sun so za su haɗu wuri guda, waɗanda suke neman wannan tallafi, su a haɗa su da ko wani malami ko kuma wani ƙwararre da zai rinƙa zuwa inda suke domin ya ba su horarwa, ko kuma ya rinƙa nuna musu, ko kuma su a karan kansu su rinƙa yi. Idan da akwai wani alumni ko kuma akwai wani wanda ya ƙware a cikin abin, zai rinƙa zuwa ko su rinƙa tuntuɓar shi a online, ko wani mentor wanda ba lallai sai ya zo nan ba, ya rinƙa guiding ɗinsu a wannan wurin. Sannan da akwai forum wanda a yanzu haka kusan muna kan takarkaru ko muna cikin takara na shugabancin wannan forum na Tony Elumelu Foundation, wanda akalla za ka yi jagoranci na kowane lokaci mutum zai rinka zuwa ya rinka delivering speech, bayani akan wani ƙalubale ko wata dama sabuwa da ta farfaɗo ko ya kamata a ce 'yan Afirka su zama sun zama daga ciki ko sun shiga an dama da su a wannan inuwar ta Tony Elumelu Foundation. Sannan bugu da ƙari, mutum zai iya samun dala 5,000, wanda a sauyin Najeriya a shekarar ta wuce dai an bayar da ita ne akan canjin naira miliyan 2,068,000 da wasu 'yan canjina. So a wannan shekarar ma dai ba akan rate ɗin, tunda kusan sun ce sai dai su ba mutum akan official rate da kuma kuɗinsa, ba wai dalar za su ba shi ba. So idan har mutum ya kasance ya yi tsari mai kyau kuma ya gudanar da abin da kyau, kusan zai sami wannan tallafin.
Kuma wannan kuɗin ka ce kyauta ne, ba bashi ba?
Kyauta ne, ba bashi ba ne, ba rance ba ne, ba bashi ba ne. Matuƙar mutum ya tabbatar da cewa ya kawo idea mai kyau wadda za ta amfanar da al'umma, saboda abin da mutane suke mantawa, suna ɗaukar sana'a a matsayin abin da za su samu kuɗi, wanda kuma a zahiri ba haka ba ne. Ita sana'a abu ne wanda za ka ƙirƙiro da zai kawo ko zai sauya ko zai magance wata matsala da al'umma suke fama da ita. Misali shine kamar gidan rediyo, mutane ba su da access da information. To wannan rediyo za ta rinka samar musu da wani information da yake faruwa a tsakaninsu ko a wurinsu. To ta nan wajen samar da wannan solution sun sai zama rediyon ta sami kuɗaɗen shiga. Misali kamar mai sai da abinci, mutane suna jin yunwa kuma ba sa son su je gida su ci abinci ko sun yi nisa da gida su ci abinci. Wannan abincin da ka samar, ka kawo mafita ne ga waɗanda suke jin wannan yunwa. To wajen kawo wannan mafitar za ka samu kuɗi. So wasu mutanen za ga suna designing abin ne ko suna kallon kasuwanci a matsayin wurin da za su samu kuɗi, wanda kuma a zahiri ba a son ka kalli kasuwanci a wannan ɓangaren. Sannan abu na gaba shine mutum zai sami network, zai sami cuɗanya ko alaƙa da waɗansu da suka sami kuɗaɗe na shi wannan gidauniya ta Tony Elumelu. To a wannan kusan training abu ne wanda za a ba wa mutum horarwa na tsawon 'yan mintuna ne, kuma akwai PDF da suke bayarwa a cikin business management training. Wannan training ɗin aƙalla mutum zai sami horarwa akan business development, marketing strategy, effective management and product design, da ma hanyoyin da mutum zai gano wani ƙalubale akan kasuwancin shi, hanyoyin da zai kauce wannan ƙalubalen, yadda ma mutum zai yi alaƙa da kasuwanci, yadda mutum zai yi alaƙa da masana doka, ko kuma yadda zai samar da wasu ƙa'idoji da gwamnatin ƙasarsa, ko yadda zai iya binciko wasu dokoki da gwamnatin ƙasarsa ta samar akan wannan kasuwancin da zai gudanar. So a wannan mutum zai koyi wannan abin kuma zai fahimci wannan abin, sannan kuma zai gane wannan abin, da ma yadda mutum zai iya bayani ga gaban wasu daga cikin waɗanda za su sa mai kuɗi, kamar da ake ce musu angel investors, ko wani abu makamancin haka, wanda a nan Kano kusan zan iya cewa ba a fiye yin wannan abun ba sai a Lagos. Da za ga
Wato Malam Alkamatu, ba iya kuɗi ba ne, mutum zai samu ilimi da gogewa da kuma cuɗanya.
Sosai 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 da sosai.
To sai mu je abin nan na gaba saboda lokaci.
Yauwa, akwai mentoring kamar yadda na bayani na wa'incan abubuwan. Yauwa, sannan abubuwan da suke bi wanda lalle mutane ya kamata su kalli wannan abun, abubuwan da suke bi wajen su tantance su zaɓi kasuwancin mutum idan zai samu wannan kuɗi.
Eh, amma da za ka fara da yadda ake nema, sai ka zo yadda ake ɗauka, ko?
Ok.
Ya ake nema? Misali yanzu ina so in nema, ya zan yi?
Yauwa, idan mutum yana so zai nemi shi wannan tallafin, zai saka tefconnect.net, wanda yauwa idan ya rubuta Tef Connect, TEF Connect, connect.net. To idan mutum ya shiga wannan shafin, kusan zai saka email, zai sa sunan shi, ya sa email ɗinsa, sannan ya tura musu, za su turo mai da saƙo a cikin email ɗinsa ya verifying. Idan ya yi verifying, sannan zai shigar da jawabansa na zai shigar da jawabai na kasuwancinsa da kuma bayanansa wanda yake nashi na kasuwancinsa da kuma bayanansa, personal information ɗinsa a cikin wannan tallafin. So bayan an kammala wannan, mutum ya nemi wannan abin, domin wannan kusan abu ne mai sauƙi da mutum idan ya nema.
Amma Alkamatu, misali bayan misali ga hanyar da mutum zai shiga nema, kamar suwaye ya kamata su nema? Ma'ana kowa zai iya nema ko kuma akwai wani jinsi na mutane, misali a ce mata ne ko matasa, ko kuma a'a kowa ma zai iya nema?
Eh, sannan kuma wata tambaya, kowane lokaci za a iya nema ko akwai lokacin budewa da lokacin rufewa?
Yawwa, kusan duk da akwai wannan bayanin a nan gaba da na fitar. So amma kamar yadda ka faɗa cewa daga shekara 18.
Eh, to sai mu je bayanan saboda lokaci yana ƙurewa. In za ka je gaban, in ya so za mu iya shiru sai ka.
Kusan a shekara ta 2015 mutum 1,000 lokacin da suka fara an ba mutum 1,000 ne. Akalla masana'antar da suka fi bawa shine gashi nan, agriculture ta samu kaso 30, education and training kamar makaranta ko wani ya samu kaso 9, commercial retail an bata kaso 9, ICT sun samu kaso 8, manufacturing harkar masarufi ko masana'anta sun samu kaso 8.
Alkamatu, kamar akwai abin da baka lura da shi ba, ka san lokaci ba mu da isasshen lokaci. Lokutan da muka ware masu riga sun isa. Muhimmin abu da ya kamata yanzu ka faɗa shine bayan mun ji yadda ake nema, to kuma su waye da waye ya kamata su nema?
Ka fahimci abin da kusan waɗanda ya kamata su nema su ne waɗanda suke so za su fara kasuwanci, ko kuma waɗanda sun fara kasuwanci suna so su bunƙasa kasuwancinsu.
Wato duk baligi mace ko namiji zai iya nema.
Sannan daga kan shekara Zai iya nema. Sannan daga shekara 18 zuwa shekara 45 kusan su ne waɗanda suka fi cancanta da su nemi shi wannan tallafi.
Yanzu kamar Bulama ba zai iya nema ba kenan tunda yayi 50.
Idan jarin ka ya wuce, in kana da jari da ya wuce kuɗin da suke bayarwa, duk da haka zaka iya
Za ka iya nema.
Shiga cikin tsarin.
Gaskiya, magana ta gaskiya, idan har mutum yana da jarin da ya wuce wanda suke bayarwa, kusan ba zai iya nema ba, ko kuma ba a ba shi damar ya nemi wannan tallafi ba.
To Malam Alkamatu, da yake akwai sauran minti 5, koma slide ɗin nan na abubuwan da suke duba wajen bayarwa, kaga sai ka yi bayani saboda yana da muhimmanci sosai.
Yauwa. To kamar yadda na bayyana, kusan suna kallon shi kansa yadda mutum yaya wannan kasuwancin nasa, shin a zahiri abin da ya faɗa wannan abin zai tabbata kuma zai yiwu, sannan yaya kasuwancin sannan yaya wannan kasuwancin, shin wannan kasuwancin idan ya shiga kasuwa za a karɓe shi, ko kuma abu ne wanda tabbas ana buƙatar sa a Afirka? Sannan wannan kuɗin da za a bashi zai ishe shi ya gudanar da wannan kasuwanci, ko kuma yana buƙatar wasu kuɗi, ko kuma wannan kuɗin ma ya mai yawa don ya gudanar da wannan kasuwanci? Sannan wannan kasuwancin idan an bashi, shin babu wani haɗari mai yawa a cikin kasuwancin ta yadda in an basa zai iya cimma wannan burin ko wannan abin da ya ce zai yi? Sannan yana da ƙwarewa ko kuma ƙwarewarsa ta kai wurin idan an bashi wannan kuɗin zai iya gudanar da shi ko zai iya amfani da shi wurin gudanarwa?
So kusan waɗannan su ne daga cikin abubuwan da aka fi kallo kuma aka fi buƙata ga duk wanda yake buƙatar shi wannan tallafi ya duba kuma ya yi a kai. So kusan waɗannan su ne, saboda yanayi na lokaci, su ne kusan abubuwan da aka fi buƙata kuma aka fi kallo, musamman ga waɗanda suke buƙatar za su nemi wannan tallafi. Sannan jan hankali
na yake, na'am, na ji kamar kana da wani bayani, amma na so ne misali ka ba mutane misali da kai me proposal ɗinka, me kace za ka yi har aka baka wannan kuɗin.
Yawwa, kusan a lokacin da na nemi wannan tallafin, na bayyana musu cewa mafiya yawancin al'ummarmu na arewa, ko kun ce musamman na ba da misali da Kano, shine Center of Commerce, za ga da yawa ba sa shiga cikin kafar yanar gizo-gizo don gudanar da kasuwancinsu. Dole sai dai ko kuma ba su waye akan su shiga wannan ɓangarorin su ba. Wannan kamfani na Alkamatu Brainbox Solutions yana shiga ne domin ya ba su online presence, su shiga kafafe na sada zumunta, musamman Facebook, Instagram, WhatsApp da ƙananan wurare da mutum zai iya tallata kasuwancin shi ba tare da ya kashe kuɗi da yawa ba. Kuma
ya zama karatun intanet ne da shi suka duba ƙwarewar ka, ko baka yi karatun intanet ba?
Ƙwarai, na yi karatu na yanar gizo-gizo, kusan na yi diploma akai kuma na yi HND akai.
Haka, ka yi magana cewa noma shi aka fi ba kaso mafi
Yawa, kusan abubuwan da
noma da aka, na'am.
Yawa, abubuwan da muke kallo shine za ga da yawan daga cikin waɗanda suka saka suna son su samu wannan tallafin, za ga mutanenmu ne na karkara, saboda suna kallon mutanen karkara sosai, amma za ga ba sa iya yin abin nan da Turanci kamar yadda suka buƙata, saboda sun saka yarurruka ne guda huɗu. Daga ciki akwai Turanci, akwai Faransanci, akwai Larabci, sannan akwai Swahili, wanda kaga a zahiri ya kamata a ce an sa jihar Kano, wanda mun je wurin Professor Yakubu Azare da ke Center na Linguistic a nan Bayero University, kuma ya bayyana cewa insha Allah za su ci gaba wajen roƙar ita kanta foundation ɗin ta shigar da yaren Hausa, saboda ga wannan abin shine yake wahalar da su al'ummar wajen neman wannan tallafi. So kusan a yanzu abubuwan da muke shine akalla mutumin da ba zai iya Turanci ba, za mu karɓi bayanansa, sannan a yi designing wannan idea tasa a Turance ta yadda su za su iya karɓa, sannan su gamsu su yi wannan abin a tura musu. Sannan duk wasu abubuwa muna tsara su ne domin mu ba su horarwa a Hausance kamar yadda suka bayar a Turance. Ta yadda mutum
zai Alkamatu, kenan tunda wannan takaitaccen bayani ne, idan mutum yana so ya nema, zai iya tuntuɓar ku kai tsaye, za ku iya taimaka masa wajen shirya yadda zai yi, ku kuma ba shi horaswar da ya kamata.
Kwarai da gaske.
Ya za a tuntuɓe ku?
To idan har mutum zai tuntuɓe mu, kusan zai iya tuntuɓar mu ta number wayata da na bayar, ko kuma ta email ɗinmu na 08130075757, ko kuma email ɗinmu na myalkamatu@gmail.com. So idan har mutum yana buƙata, ko kuma ya yi searching Alkamatu Brainbox Solutions a shafin Facebook, domin website ɗinmu yanayin traffic ya sa mun sauke shi, muna maintenance a kansa. So zai iya tuntuɓa ko a Facebook ko kuma wa'innan lambobin ta turo saƙo, ko kuma ya kira, ko kuma ya mana magana ta WhatsApp don ganin cewa an cimma. Sannan muna roƙon su Bulama da su Abba Hikima da Malam Nasiru Salisu Zango da shi Jafar Jafar wajen a ɗabbaka wannan yaren na Hausa da ita kanta gidauniyar ta shigar da shi, domin al'ummar mu na Hausawa na arewacin ƙasar nan da ma wasu nahiyar Afirka su zama na cewa suna amfana, saboda mutanenmu wannan yaren na Hausa shine yake zama babban ƙalubale a tare da su da har yake sa suke iya kasa nema da su gudanar da wannan abu.
Kuma kaga tunda an sa Swahili, Swahili shine yaren da ya fi kowanne girma a Afirka, daga shi sai Hausa. Kaga ya
kamata. Abinda suka rubuta ba, abinda aka rubuta ba, amma a zahiri Ana ganin Hausa ya fi Swahili.
haka ne a rubuce. Haka ake gani. To Malam Alkamatu, idan mutum ya tuntuɓe ku yana neman ku taimaka masa, akwai wani ɗan abin hasafi da ake biya ne, ko kuwa fi sabilillahi kuke yi?
Eh, gaskiya kusan ga duk wanda yake buƙatar zai nemi wannan abin, za mu iya guiding ɗinsa, mu ɗora shi akan hanya. Idan har yana buƙatar kusan a gudanar mai da aiki ne, tunda abu ne wanda professional za a ɗora da su gudanar da wannan abin, so akalla dole zai biya su kuɗin da bai wuce.
Kenan in shawara zai nema kawai a gurin ku, ba matsala.
Kyauta, eh, kyauta ne. Idan har zai yana buƙatar wannan services ɗin, akwai professionals da zai biya su.
Kamar nawa ake iya biya?
Ya baya wuce yadda aka sa, baya wuce 5,000 gaskiya.
5,000, naira 5,000.
Naira 5,000.
Eh, to kaga ai ba a tsawwala ba. Edita, ban san ko kai ko Nasiru ko akwai wata tambaya ba na wani abu da bai fito fili ba kafin Malam Alkamatu ya tafi.
Gaskiya dai ina ga tambaya ta na yi ta.
Na'am. Nasiru fa?
To, ni dai alhamdulillah, wannan gaskiya abu ne da yake da fa'ida ga mutanenmu da za a samu damar ka ƙara fitowa kai Alkamatu, ka ƙara ɗaukar gabaran fitowa ka ƙara wa mutane bayani dalla dalla da za su fahimta kuma su fito su amfani wannan. Wannan abin da ka fito ka tuntuɓe mu ka shigo nan ɗin, gaskiya shi ma wani abu ne mai muhimmanci, amma ka ƙara samun wata damar. Tunda ka gani banda yanzu ban ma san wani Alkamatu sai na gashi kuma a Kano ma kake.
Ai kamata ya ku bashi dama a Freedom Radio ya je yi bayanin nan dalla dalla.
Eh, in ka samu dama ka zo mu magana, sai mu ga ya za a yi. Mu ga yadda za a yi mu shigo mu riƙa abin nan insha
Kuma Nasiru, abin da ya burge ni da su, wasiƙa suka rubuto zandareriya akan letterhead ɗinsu da komai suka Kaga wannan yana nuna mutum da gaske yake.
Zungureriya. Dama da serious, gaskiya, eh, gaskiya ne.
Kuma gaskiya kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirin, Malam Alkamatu, wannan ƙoƙari naku Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya abin alfahari ne a ce muna da irin ku a ƙasar Hausa.
Wata damar ma ba
Gaskiya ba ƙaramin alfahari ba ne.
Na'am, Nasiru. Nasiru, ban ji me kace ba. Na'am, na ce Nasiru kamar ya ɗan makare. In aka samu wata damar ma ba ta Tony Elumelu ba, za ka iya tuntuɓar mu. Kuma wato dan kar in bakin Nasiru in ci albasa, amma sai in ce kamata a baka wani shiri na dindindin na kasuwanci a nan gidan Radio Freedom ya zama na ƙoƙarin taimaka mutane ne ko a da
Ba matsala wannan, in Allah ya idan muka zauna da shi za mu ga hanyar da za a bi, tunda abu ne da za a taimaka al'umma, za mu ga hanyar da za mu bi mu samar da wani platform, wani dandamali da zai riƙa wayar da kan mutanen Allah. Da kuma ina faɗa, abin alfahari ne a ce muna da irin su a yankunan mu na arewa.
Haka.
Wannan yana nuna cewa mu ma mun dan fara tasowa, matasan mu muna da irin su ma, to ga kuma wasu ma sun
Insha Allah.
Haka.
fara.
Kuma Nasiru, da kake wannan maganan sai na tuna Dr. Yakubu Sani Wudil yana ƙoƙari sosai shi ma wannan Arewa Mentorship Program ɗin nasu. Kuma ɗazun nan ko jiya ne na ga ya saka wani labari mai daɗi, yake cewa sun ɗau scholarship a makarantar da yake koyarwa, kuma sai ya ga ina jin wajen kashi 70 'yan arewa ne da aka ɗiba daga Najeriya.
Alhamdulillah.
Wanda kaga a ba haka ba ne, kuma na san ɗaya daga cikin abin da ya sa aka samu wannan abin nan, wato ƙoƙarin da shi ɗin yake yi da kuma sauran abokan tafiya wajen wayar da kai. To kaga su ma muna musu godiya, kuma duk matasa wanda suke da irin wannan tunani, ko kai ka samu ka amfana da wani abu, to ya kamata ka ba wasu ilimin su ma su amfana.
Insha Allah.
Allah ya
saka.
Ya kamata muna godiya, ban ce komai ba, muna godiya, Allah ya
To, Allah saka da alkhairi, na gode.
Sai wani jikon insha Allah. Edita Nasiru, ina ga kaman connection din shi ya ɗan samu tasgaro. Kamar yadda muka sanar da masu saurare, muna tsammanin
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.